Akwai wani dattijo cikin dattijanmu na wannan arewa, Sarkin Gobir. Kowa ya san Sarkin Gobir, ya san matsayin sarautar Gobir. An kama shi cikin sace-sacen mutane da ake, yana hannunsu. A jiya ko shekaran jiya an saki wani hoto nasa, irin yadda aka yi masa azaba, an faffasa masa jiki, fasa masa ido, jikinsa duk jini. Muna fatan Allah ya kuɓutar da Sarkin Gobir. Yana da shekaru sama da 70, 'ya'ya da jikoki barkatai. Ya faɗa cewa shi ma'aikacin gwamnati ne, ya ɗebi shekaru yana yi wa gwamnati aiki, shekara sama da 40 da wani abu yana aikin gwamnati. Ya ce shi kuma wakilin al'umma ne, basarake ne shi. Ya ce a duba wannan yanayi da yake ciki a taimake shi. Yana jiran taimakon da gwamnati za ta yi masa, kamar yadda wasu in an kama su kwana ɗaya biyu suke a cire, ko maza ko mata. Wannan dattijo bawan Allah me yayi? Ba daɗi. To yana hannun mutanen nan, sun faɗi ɗan abin da za a ba su, a ba su, sun ce a ba su su sake shi. In ba a ba su ba kuma za su kashe shi. Sarkin Gobir. Kuma na tabbatar ya ba da gudunmawa wa gwamnatin nan, ya taimaka. Kuma na tabbatar ana da abin da za a bayar a karɓo shi. Tunda kun kasa magance masu wannan abin, to in an kama manyan mutane kuma ku taimaka musu. Wannan tasku da wannan baƙin ciki da wannan damuwa da muke ciki a Najeriya, Allah ba don halinmu ba. Wallahi, wallahi, waɗannan mutane da kuka ga suke ta kama mu suna mana abun nan, wallahi halinmu ne bai da kyau. Wallahi Allah muka saki. Dama in ka saki Allah, sai Allah ya sa bawansa ya ta azabtar da kai daga saman mu har ƙasan. Muna ganin tasku, muna ganin wulaƙanci, muna ganin ƙasƙanci. Su kuma muna musu addu'a, Allah shiryar da su. Allah ka shiryar da su. Abin da yasa suke yin wannan abun, Allah ya sa ka sa su daina. In talauci ne, Allah ka yaye musu, ka sa su dawo cikin al'umma su tuba. Allah ka sa su dawo su ci gaba da rayuwa da mu, su daina wannan barna, su daina wannan ta'addanci, su daina wannan tada hankali, su daina wannan firgitarwa. Allah muna musu addu'a, Allah ka ganar da su. Idan kuma ba masu ganewa ba ne, Allah kai mana maganin su, ka kare mu daga sharrin su, ka raba mu daga fitinar su.